أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan ita ce jalasa ta 10 a cikin darussan da muka fara muka assasa na bincike akan aƙidu na Shi'a, a silsilan darussan da muka sama milloli da aƙidu, kuma ita ce jalasa ta 7 ko ta 8 daga cikin fa'ida ta 4 daga fa'idojin da muke bayyanawa na su darussa ɗin. Ita ce jalasa ta 7 a cikin fa'ida ta 4, in ka ɗauka akan cewa duk da yake mun fara bayanin fa'ida ta 4 ne a cikin jalasa ta 3, amma ba a kan jalasa ɗin ba ne, ba a farkon jalasa ɗin ba ne. Amma ka ɗauka akan cewa tun da dai riga mun fara bayanin fa'ida ta 4 a cikin jalasa ta 3 ɗin, duk da yake ba a farkon ba ne, sai ka ƙirga da ita, to wannan ita ce jalasa ta 8 kenan a fa'ida ta 4. Kila domin sauƙaƙawa ya fi mu ɗauki zaɓi na biyu, saboda haka sai ta zama ita ce jalasa ta 8 a fa'ida ta 4. Fa'ida ta 4 ita ce zai yiwu albarkacin sauraron wa'annan darussan da muke so mu shiga cikinsu, mutum ya iya fahimta akan cewa 'yan Shi'a musulmi ne, sannan kuma kila su ma ne suke akan ainihin addinin musulunci wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da sun gurɓata shi ba. A wannan fa'ida ta 4 muna bayanai waɗanda suke so su ishara ya zuwa ga ita fa'ida da mun zo inda muke magana akan halaccin la'antar Yazid da kuma halaccin kafirta Yazid a wurin wasu malaman sunna, Ahlus sunna wal jama'a. Muna cewa kuma duk yanda mutum ya ƙoƙarin ya zama ya ɓoye gaskiya dangane da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan ƙoƙarin nashi ba zai yi nasara ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga alƙawarin bayanar da shi addinin shi din. Allah yana cewa wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wannan a suratul Baqara. Kuma kada ku dinga cakuɗa gaskiya da ƙarya, ku kuma ɓoye gaskiya da alhalin kuna sani. Wayannan matsaloli ne guda biyu wayanda suke kila wata na zamu magana akan su, talbis ba lura ba, talbisul haqqi bil batil da kuma kitmanul haqq, cakuɗa gaskiya da ƙarya da kuma ɓoye gaskiya, lulluɓe ta. Wannan a Bakara an umarce su ne akan kasi, amma a Ali Imran abin mamaki sai aka tuhume su akan suna yi. Su ainihin wa'annan abubuwan guda yana cewa ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Ita ayin da kanta can ana hanin su, nan kuma ana zargin su akan suna yi. Ita kanta ayar ba bambanci. Me yasa kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya kuma kuke ɓoye gaskiya alhalin kuna sani ko ba gani ba? Mu abin da muke sanyi mabiya Ali alaihi salam shine mu zama wa'inda suke daidai wa daida, ba sa ƙetare haddi, ba sa kuma gazawa, kamar yadda shi Imam Ali alaihi salam yake faɗi a cikin hikima ta 108 a Nahjul Balagha, yana cewa nahnu numraqatul wusta, nahnu Nahnu an-numraqatul wusta biha yalhaqu at-tali wa ilaiha yarji'u al-ghali. Mu ne matashi na tsakiya. Ajib wallah, fasaha Imam Ali alaihi salatu. Na kila za mu yi sharhin wannan hikma din a haddin ta'abirin Sheikh Muhammad Abdu. Yanzu kawai muna gabatar da ita hikmar ne, ba a lura ba. Wata rana kila mu yi sharhinta. Mu ne matashi na tsakiya, in ka jera matasai, mu ne matashi na tsakiya, da shi ne wanda ya gaza yake cimmawa, sannan ya zuwa gare shi ne wanda ya ƙetare haddi yake dawowa. Gulu ba ma gulu, ba lura ba, ba mu ƙetare haddi, sannan kuma ba mu gazawa. An lura ai, kamar yana Allah ta'ala ke cewa ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu thalatha. Ya kuma zuwa littafi, kada ku yi guluwi a cikin addininku, kada ku ƙetare haddi a cikin addininku, kuma kada ku ce uku. Kuma lura ba, wato kada ku ce Allah subhanahu wa ta'ala uku ne, wannan gulu ne. An lura ba ma yi. Ala wata rana za mu yi sharhin wannan hikma ɗin ta Imam Ali alaihi salam insha Allah, musamman in muka zo muna so yin bayani akan al-Imam al-Ash'ari, wanda yake shi ke masala sunna, jamhur ɗin sunna a yau, wanda wasu suke so su ƙwace ita sunna ɗin, wato salafiya misali. Bahasosi ne masu yawa yadda muka yi muku alkawari muke so mu yi, ko ba a lura ba. A wannan wurin kila in muna so mu bahasi akan gulu, sai mu kawo wani hikmar ta Imam Ali: nahnu an-numruqatul wusta biha yalhaqu tali wa ilaiha yarji'u al-ghali. Ko ba lura ba. Yanzu muna inda muke bayani ne na Yazid daga tarihin khulafa na Allama Jalaluddin Suyuti, inda yake cewa fi sanati 63 balaghahu anna ahlal Madinati kharaju alaihi wa khala'uhu. A shekara ta 63 labari ya je mashi, ya je mawa, ya je ma Yazid dan Muawiya cewa mutanen Madina sun mashi tawaye kuma sun sauke shi. Khala'uhu, ba lura ba, sun sauke shi. Fa arsala ilaihim jayshan kasifan wa amarahum biqitalihim. To sai ya aika musu da runduna, ya aika musu mutanen Madina. Ya riga ya kashe Imam Hussein fa 61, yana mana magana 63 ne, a shekara ta gaba zai bar duniya, ko ba lura ba. Ya riga ya kashe Imam Hussein, ya riga ya jefi Ka'aba. Sai ya aika musu, ya aika mutanen, sun mutanen Madina, ansar din Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba lura ba. Sai ya aika musu da runduna mai kauri, wato mai yawan gasken gaske, ya kuma umarce su akan su yaƙe su. Summal masiri ila Makka, in suka gama da yan Madina su ci gaba ya zuwa ga Makka, likitali Ibn Zubair, saboda su yaƙi Ibn Zubair, saboda Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair ya da'awan halifanci ga kanshi, ya kira mutane su mashi bai'a a Makka, ko ba a lokacin ba muna so ba da tarihin abun ba ne. Saboda haka sai ya umarta, saboda shi ya dinga yakan kowa da kowa ne shi Yazid. Bil munasaba, Ibn Zubair shi ma ya faɗa irin abin da Ummul Mu'minin Aisha take faɗi daga Abdullahi ibn Zubair akan Zul'ummal, qala wa huwa ala al-minbar, a lokacin yana akan minbari a Makka, lokacin da ya fita akan Yazid din a Makka kenan, a minbari, minbarin manzon Allah, yana cewa wa rabbi hadha al-bait al-haram. Kaga a Makka yake, ba lura ba, ina rantsuwa da ubangijin wannan gidan mai alfarma, wato al-Ka'batul mu'azzama. Bi rabbi hadha al-bait al-muharram, ta bi rabbi hadha al-bait al-haram wal baladil haram. Ina rantsuwa da ubangijin wannan gidan mai alfarma da wannan garin mai alfarma. Ina kenan? Al-Makkatul mu'azzama, ba lura ba, al-Makkatul mukarrama al-mu'azzama al-musharrafa. An innal Hakam ibn Abil As wa wildahu, ina rantsuwa da ubangijin wannan gidan da ubangijin wannan garin akan cewa, wa kenan yake magana? Ibn Zubair, cewa Hakam dan Abil As da ƴaƴan shi mal'ununa ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
La'anannu ne a harshen Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala akhrajahu Ibn Asakir, Ibn Asakir ya rawaito wannan riwayan, inji Kanzul Ummal. To sai umarce su akan in suka gama da yan Madina su wuce su yaƙi Ibn Zubair. Faja'u, to sai ko suka taho su rundunan Yazid din. Fakanat waq'atul harra, a lokacin ne aka yaƙin da ake cewa waq'atul harra. Yaki ne wanda yake damawi sosan gasken gaske, jini an zubar da jini sosai. Yana daga cikin sanannun yakoki a cikin tarihin musulunci. Wa ma adraka ma waqa'atul harra? Allah masu da yake cewa me zai sanar da kai menene waqa'atul harra? Takara al-Hasan marra, Hasan al-Basri ya taba ambatansa yaƙin, faqala ya ce wallahi ma kada yanju minhum ahad, yake cewa wallahi kusan ba wanda ya iya tsira daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Madina, ya kakkashe da yawa shi Yazid din. Qutila fiha khalqu min as-sahaba, an kashe jama'an sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Madina radiyallahu anhum wa min ghairihim, kuma an kashe tabi'ai ma a wannan yaƙin. Wa nuhibatil Madina, kuma aka yi mawadina wasoso, suka fashi da sauransu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alihin daga gare ni, a riwayan ba alihi ko ba lura ba. Alama yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce man akhafa ahlal Madinati akhafahu Allah, duk mutumin da ya firgita mutanen Madina Allah zai firgita shi, duk mutumin da ya tsoratar da mutanen Madina Allah zai tsoratar da shi. Wa alaihi la'natullah wal mala'ikati wan nasi ajma'in, kuma akan shi akwai la'ana Allah, ba lura ba wanda ya firgita mutanen Madina, kuma akan shi akwai la'ana Allah da la'anan mala'iku da mutane ga baki ɗaya. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito hadisin, jalla masu yau. Wa kana sababu khali'i ahli al-madinati lahu, abin da ya sa mutanen Madina suka sauke shi daga shugabanci shi Yazid din, anna Yazid asrafa fil ma'asi, ajib, shine Yazid ya yi israfi a cikin sabo, ya wuce haddi. Shi sabo da ma ai ba abin kirki ba ne ko? To shi sabo ma'asin shi ba a san ba a ga mai irin nashi ba. Suna jin tsoron kada Allah ya sauko musu tsawa daga sama, ko ba a gani ba, shi yasa. Wa akhraj al-Waqidi, Waqidi ya fitar min turuq, daga hanyoyi daban-daban, ba isnaji ɗaya ba. Wa akhraj al-Waqidi min turuq, har yanzu littafin Allama Suyuti tarihi kulafa muke karanta, anna Abdullah ibn Hanzala al-Ghasil, cewa Abdullah ibn Hanzala al-Ghasil, al-Ghasil kowa ya san shi, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi dan shi dan Hanzala, ba lura ba, yake cewa kamar yadda Waqidi ya ce, wallahi ma kharajna ala Yazid. Shi Abdullah bin Hanzala yake cewa wallahi ba mu mai Yazid tawaye ba, ku saurara sosai ku ji fa, wallahi ba mu mai Yazid tawaye ba hatta khifna an nurma bil hijarati min as-sama. Wallahi ba mu mai Yazid tawaye ba sai da muka ji tsoron kada a jefo mu da duwatsu daga sama. Ko ba lura ba, saboda fajircin shi mun ji tsoron kada Allah subhanahu wataala ya jefe mu daga sama albarkacin wa, albarkacin fajircin Yazid. Shi sa muka yi mashi tawaye saboda ya zama uzuri a wurin Allah. Yashrabu al-khamr wa yada'u as-salah, yana shan giya kuma bai sallah. Qala adh-Dhahabi, Shamsuddin adh-Dhahabi yake cewa walamma fa'ala Yazid bi ahli al-madinati ma fa'al, lokacin da Yazid ya aikata abin da ya aikata wa mutanen Madina na kashe su, na kashe da yawa daga sahabban manzon Allah da kuma yi masu tambari irin na bauta, kowanne sai da aka yi mashi fenti. Kun san da ake ma tumaki fenti?
Domin a masa alama, haka yi masa habban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam alama akan cewa su bayi ne, sai da suka ce sun yadda sun bi shi, sannan aka tsaye da yaƙin Madina. To shine Azhabi yake cewa lokacin da Yazid ya ma mutanen Madina abin da ya masu, ba lura ba, lokacin da ya masu abin da ya masu, ma'a shurbil khamr, in ka hada tare da shan giyar da yake yi, in ji wa yake magana Az-Zahabi, wa itiyanihi munkar, da kuma munkarorin da yake aikata, sabo kala kala da yake yi, da yawan nan ishtadda alaihi nas, sai mutane suka tsananta mashi. Wa kharaja alaihi ghairu wahid, da yawa suka yi mashi tawaye, inji Az-Zahabi. Wa lam yubarikillahu fi umurihi, kuma Allah bai albarka ba a cikin rayuwar shi, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗi. Ba ban so in karanta komi da komi, ko ba lura ba, har zuwa iyaka abin da ya faɗi. Wannan takaitaccen magana kenan dangane da Yazid. In muna so mu koma ya zuwa ga abin da Hakim an-Nisaburi, al-Hakim an-Nisaburi ya faɗi a cikin al-Mustadrak ɗin shi ala sahihain dangane da su Marwan da sauransu, yake cewa bi sanadihi an Abdullahi ibn Zubair, da isnadin shi daga Abdullahi ibn Zubair, anna Rasulullah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la'ana al-hakama wildahu, ya tsine ma al-hakam da 'ya'yan shi. Qal hadha hadithun sahihul isnad, wannan hadisi ne ingantacce isnadi. Thumma qal, wannan shine ke da muhimmanci. Sannan sai shi al-Hakim an-Nisaburi sai ya ce, ku saurara ku ji tarihin al-Hakim a littafin shi al-Mustadrak, yake cewa liya'lam talibul ilm, mane mai neman ilimi ya san wannan hakikar da zan faɗi. Liya'lam da ma'anan umarni, ba lura ba, shigan lam a cikin fi'il mudara me yake nuni zuwa gare shi, ko talab ko umarni. Mai neman ilimi ya sani, in ji alhakim, anna hadha babun, cewa wannan babi ne, babin la'anar Banu Umayya da Banu Marwan, banu wannan babi ne, in ji shi, lam azkur fihi thulutha ma ruwiya, ban ambaci ɗaya cikin uku na abin da aka ruwaito akan wayannan tsine masu ba, in ji wa? In ji Hakim. Wa anna awwal alfitani fi hadhihi al-umma fitnatuhum, kuma ya sani mara manemi ilimi akan cewa farkon fitina a cikin wannan al'umman fitinar su ce. Ba mu muka faɗi ba fa, wannan ba harshen mu ba mu muka faɗi wannan ba, alhakiman ne saburi. Walam yas'ni fi ma baini wa bain Allah wa bain Allah ta'ala, ba abin da ya yalwace ni tsakanina da Allah subhanahu wa ta'ala, wato ganin nauyi nake saukewa, ba wani abin da ya yalwace ni tsakanin da Allah. An ukhliya alkitaba min dhikrihim, shine bazan iya na rubuta littafi amma ban sa su a ciki ba, zan ga na ɓoye in na yi haka, shi yasa na dan sa wannan kadandan, ko ba a lura ba, amma ba haka ba yafi haka abin da aka rusu dangane da su. Me kake buƙata fiye da haka? An lura? Yanzu idan muna so mu magana akan shi Yazid dan Muawiya wanda muka yi mutane alƙawari, sai ya zama cewa alƙawarin mu akan wannan babin kila sun cika kenan. Sai mu ce idan muna so mu magana akan Yazid dan Muawiya, ko wannan wanda muka ci shine salihin, ko Muawiya dan Yazid wanda muka ci shine salihin dan Yazid. Ya zo a cikin As-Sawa'iqul Muhriqa na Ibn Hajar Al-Haythami, shafi 134, Al-Khatima, inda zaka duba a wurin kenan littafin Al-Khatimatu fi bayani i'tiqadi ahli sunnati wal jama'ati fi sahabati radiyallahu anhum, wannan wurin zaka duba. A nan wurin kuma Allama Suyuti ma ya ruwaito, Allama Suyuti ya kawo a cikin tarihin lafadin shi, yana cewa wa mata ya'ni Yazid, Yazid ya rasu, yani Yazid ibn Muawiya sanat 64. Yazid ya rasu shekara ta 64, an ci Rabiul Awwal. An waladin shabin salihin, ya ba ɗaya saurayi nagari, ahida ilaihi, wanda ya miƙa ma Sarauta bayan shi, ya naɗa shi ya zama shi ya gaje shi. Fastamarra maridan, sai ya ci gaba da rashin lafiya, shi ɗan kenan, shi Muawiya dan Yazid. Fastamarra maridan ila an mata, har zuwa ya rasu. Walam yakhruj ila nas, bai fito ya zuwa ga mutane ba tunda aka naɗa shi. Wala salla bihim, bai masu sallah ba. Wala adkhala nafsahu fi shay'in min al-umur, bai shigar da kanshi ba a cikin ko ɗaya daga al'amuran shugabanci. Yaki ko ba lura ba, ya noke yaki. Wa kanat iddatu khilafati, muddatu khilafatihi, muddan shugabanci sarautar shi 40 yawman, kwana 40 yayi ya rasu bayan mahaifin shi Yazid. Wakila shahrain, wasu suka ce wata 2, wakila thalathata ashhur, wasu suka ce wata 3. Amma a cikin wata 3 bai fito ko ba wanda bai fito wani ya gan shi ba. Ya yi huɗu ba so ɗaya dai akan mimbari ya koma gida shikenan. Ba lura ba. Wa mata an 21 sana, ya rasu na shekara 21. Wakila 20, wasu suka ce shekara 20. Qala, sai ya ci gaba da cewa abocin aswaikul mahrika, wa min salahihi dhahir, daga cikin nagartar shi ta zahiri, cewa shi salihin mutum ne a zahiri, annahu lamma wuliya, lokacin da aka shugabantar da shi bayan mahaifin shi, sa'idal minbar faqal, ya hau minbari sai ya ce inna hadhihi al-khilafata hablullah, hakika wannan halifancin igiya Allah ce, wato alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba lura ba, hablullah. Wa inna jaddi Muawiya naza'a al-amra ahlahu, kuma hakika kakana Muawiya, ba fa mu muke faɗin wannan maganganun ba ya jama'a, kuma hakika kakana Muawiya ya yi jayayya wannan al'amarin da mazowan shi wanda suka cancanci al'amarin, ya jayayya da su. Wa man huwa ahqqa bihi minhu, kuma ya jayayya da wanda ya fi shi haƙƙi akan al'amarin, Ali ibn Abi Talib, wato Ali dan Abu Talib alaihi salam. Wa rakiba bikum ma ta'lamun, ya hau da ku abin da kuka sani, aka ta yaƙe yaƙe, haka ya gaya masa kan mimbari, ba lura ba. Hatta atathu maniyatuhu, har rasuwar shi ta zo, shi ma kakana din. Fasara fi qabrihi rahinan bi dhunubi, saboda haka ya shiga cikin kabarin shi yana abin jingina ga zunuban shi. Waye faɗi? Muawiya dan Yazid. Thumma qallada abi al'amra, sannan mahaifina sai ya zo ya ƙwace al'amarin, shi ma ya tsaura qallada, ba lura ba. Sannan sai mahaifina shi ma ya zo ya karɓi al'amarin. Wa kana ghaira ahli lahu, alhalin bai cancanci al'amarin ba. Wa naza ibn binti rasulillah, yayi jayayya da dan yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-Husayn kenan alaihi salam. Kaga wasu suna taraddi, wanda suke taraddi akan Muawiya, sai mu kyautata masu zato ya musu uzuri, ba su sani ba kila ko. Yayin jayayya da ɗan ƴan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa qusifa umruhu, akai saboda haka aka datse mashi rayuwar shi. Wa batara aqibuhu, sannan bayan shi ya yanke, ya zama bai da zuriya albarkacin wannan. Wa sara fi qabrihi, shi ma ya tafi zuwa kabarin shi, rahinan bi dhunubihi, yana abin jingina da zunuban shi. Thumma baka, sai ya fara kuka. Lura ba? Wa qala, ya ce min a'zamil umuri alaina, daga cikin abubuwan da suka fi girma a kanmu na kunci, shine ilmuna bi su'i masra'ihi, shine ilimin yaqinin mu akan cewa mahaifina bai kare lafiya ba, da mummunan mutuwar shi, wa bu'si munqalabihi, da kuma munin makomar shi. Ba mu muka faɗi ba, ba lura ba. Turawa suna cewa wai ba a kama dan sako domin isar da saƙon da yi. Musa isar da sako muke yi, ba lura ba. Kuma ana cewa naqil kufri laysa bi kafirin. Wa qad qatala itrata rasulillah, haqiqa ya kashe itran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mahaifina wato. Haqiqa ya kashe itran manzon Allah, wa abahal khamra, kuma ya halatta shan giya, wa kharraba al-ka'ba, kuma ya rusa ka'aba. Dan shi yake faɗi ba, ba lura ba, kuma ya rusa ka'aba.
Walam azuq halawatal khilafa, saboda haka ni ban ɗanɗani zaƙin halifanci ba. Fala ataqalladu mararataha, saboda haka ba zan ɗauki nauyin ɗacinta ba, ban ji zaƙinta ba dama, saboda haka da a ɗora min ɗacinta ba zan ɗora maka ya ɗacinta ba, ba abin da ya shafe ni, ko ba gani ba. Fa sha'anukum amrukum, kila akwai taqdim da ta'khir, kila sun ce fa amrukum sha'anukum, kulura fa sha'anukum amrukum, kila akwai ƙaddamar da akharar da mutada da khabar. Fa amrukum sha'anukum, al'amrunku yana hannunku, kila akwai taqdim da ta'khir zahiran, ko ba gani ba. Fa sha'anukum amrukum, kila yana so ne ya ce me fa amrukum sha'anukum, ku riƙe abun ku ba ruwana yake so ya ce wallahi la in kanat ad-dunya khairan faqad nilna minha hadha. Yana cewa wallahi in duniya alheri ce to mun samu kasan mu a cikin ta. Wala in kanat sharran fa fi dhurriyyati Abi Sufyan ma asabu minha. In kuma duniya sharri ce to a cikin to fa kafa zurriyata Abi Sufyan ma asabu minha. In kuma duniya sharri ce to abinda 'ya'yan Abu Sufyan suka samu a cikin ta ya isa, ba sai an haɗa haddani ba kuma, ko ba lura ba, ya isa haka nan. Sun maƙal, sannan sai ya ce ƙal sai al-Haytham yake cewa thumma ghayyaba thumma taghayyaba fi manzilihi, sannan sai ya ɓuya a gidan shi, ya fuku ba ƙara ganin shi ba hatta mata, har ya rasu ba da 40 yawan, bayan kwana 40, kama marra, kamar yadda ya gabata. Farahimahullahu, saboda haka Allah ya ji kanshi, an safa ko an safu min abihi, yafi baban shi, yafi mahaifin shi adalci da insafi, ko ba gani ba. Wani ita ce kudubar. Sannan muka ce Allama Suyuti ya fito da ya zo da wannan huduba din shi ma wala mastukhlifa kana maridan, lokacin da aka sa shi halifanci ya kasance bai da lafiyan jalla masu Suyuti, fastamarra maridan ila an mata ila akhir, har inda yake cewa kila lokacin da ya zo rasuwa, in ji Allah masu, sai aka ce mashi ala tastakhlif, ba za ka sa wani ba, ba za ka sa, ba za ka naɗa wani ba ya zama shine shugaba bayan ka. Kala sai ce ma asabtu min halawatiha, ban dandani zaƙinta ba, falima atahammalu mararataha, me yasa zan ɗauki nauyin ɗacinta, ko ba lura ba. A nan daga nan ne muke so mu rufe magana akan Yazid, sai istintajoji da istinbatoti wanda za mu faru kafin mu shiga kan Ibn Taymiyyah. Ba lura ba, za mu yi girbi na abin da muka karanta dangane da Yazid da halaccin tsine mashi da halaccin kafirta shi a harshen malaman sunna wa fil hadisi tatimma. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muhammad اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.